Ne kullum yana ta bai ga wata babi.
Ba ruwanki da ni, ba ruwanki da ni. Ba ruwan.
Mutanen da suke neman
Wajen ni ba kawo ni na gidan.
Ban sani ba.
Ai rediyo ne. Rediyo ne. Ku rediyo ne.
Canja ce dan gidanku.
Ki an ringa muku caji a nan gidan wallahi kuka saki.
Da ke ƴaƴanku suna neman su fara zai suna neman wasu takura mu.
Gani haka suka yi suka za a takura musu shi suka yi magana.
Wai kina ji kuma kawai fa saboda na ji zan shiga mota zan fita kuma wai suka zo ba su kullum mota waye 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 waye.
Akan me?
Saboda ba motar sa bace.
Oh, kai taka ce.
A'a, ke taki ce?
Kai taka ce? Mai tsaurin idanu.
To gaba ɗaya wannan mota ba wanda zai sake.
An kawo fiƙaƙƙu tun da kuka zo gidan nan ake bala'i.
Eh, saboda ba mamaki ta ce. Ni kuma ba abin da
Ya aka yi ba mamaki ta ce?
Ba rabo bane abin ake yi.
Ai ba ma wannan ba. Eh, mun sa doka kuma dole a bi.
Wai rabon me?
Gado.
Yanzu babu tabbas in ma kai ɗan gidan ne.
In ji waye?
Tunda wanda zai zo ya shi na bai
Wanda ba ɗan gida ya sa doka. An sa doka daga yau ba.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Gaskiya ta yi.
Tsaya. Zancen gaskiya gaskiya ne, kayan mamaci idan ya mutu tattarawa ake a aji. Hatta ko duka ake yi a dutse na hatsi da za a ci. Aka ce an mutu sai a kwashe a aje gari daban a aje tsaba.
Saurare ku da hajiya. Ni lokacin da nake ko yanzu ba.
Karancin ilimin nasu da suka koyo a ƙauye.
Ki gaya min duniya da mamaci kafin ya mutu ya bada kyautar abu, in ya mutu sai an je an lalubo dan a raba gado, sarkin gado. Ta ba shi kyautar mota.
Ki kiyaye ni kin ko ba.
A ban babban lura na yana
Ba sani. Kada ba kin san cewa kuɗin da mun akwai ilimi ki jin gaya miki.
To da uban nake ba shi ina bisa.
Baban mu.
Uban ka ya zaga. Ai kana takama uban naka ne.
Wai waye baban?
Kun ko dama ka rubo ka aka yi aka kama gidan sani ne baban ka.
Sai kin sa kina gaya masa.
Ai ba mu sani ba.
Komai. Sai an da komai sai an gama.
Ba ta zo cikin sa.
Kuma da akwai mai magana.
Yawa. Idan mutum ya isa kuma ya ƙara fita da mota.
Za a fita da
Yawa.
Za a fita da ita.
Koma ɗaki. Koma ɗaki.
Wallahi sai dan koma ɗaki matsorata. Wallahi.
Koma ɗaki.
Ai kake takaman ubanka ne ba ubanka bane.
Umma.
Wallahi.
Umma.
Ko zo za ka yi ai ya cikin gidan.
Umma.
Wallahi
Ni wa'annan na gama ganin su. Kaf.
Ka ga inda ne kuka yi rubo ya yi
Wannan da ma na ake zama.
Wa'annan ne ba gidan mu ba.
Oho, wallahi.
Arziki cikin yana da rai ba za ku nemi
Wallahi sai
Tirai masifaffu da kuka haifa. Kika hana ce aure ba haifi fitsararru, kika haifi masu haurin gida. Ai na isa ne.
Wannan ki dawo karɓi suna ka canja muku ba na wallahi ba ba ma iskanci na dala ci za.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai a kamo yare wanda ba na jafin da suke faɗi kaji mun kallo wannan.
Salamu alaikum. Sannu ku da zuwa. Wa na wuni. Dare na kuke. Kuna neman wani ne?
Sannu da zuwa.
Ina masu gidan?
Eh? Mazan ko matan?
Matan gidan waɗanda suke su ne manya a gidan.
Yarinya, daga ƙauye muke.
Ina matan gidan?
Hajiya!
Kowa ya fito ba.
Hajiya! Ku fito nan.
Oho, ko dai ku fito.
Menene?
Oho, ku zo dai ku fito. Amma lafiya dai kowace ta fito. Wai,
Baki aka yi?
Sannan ku hajiya.
Wai ƙauye ne suka zo.
Sannan
Yawa, sannu. Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu.
Ina wurin?
Lafiya lau. Ina gajiya. Sannu.
Hajiya, ni dai suna na Hajiya Lababatu.
Allah sarki.
A hakikanin gaskiya ba mu ji labarin mutuwan ba sai a kwanan nan ta iske mu.
Allah, mun gode fa.
To Allah ji karai.
Amin, amin.
Wannan yaro na ne. Eh, shi na haifa na farko, wato ɗana na farko na wani gida.
Allah sarki.
Ni ba ɗan nan gidan ba.
Sai Allah Ubangiji ya sa muka rabu sai na yi aure, to na aure sai na haifi wannan yarinyar. Ta.
Tare da wannan mamaci wanda ya rasu.
Iya? Wani alhajin ban gane ba ne.
Wannan gidan ba?
Allahu akbar. Allah sarki. Sannan ku da zuwa. Ga gurin zama. Sannu.
Eh, ba mu taɓa sani ba. Eh, duka fakin gari
Gidan wani za ku ce.
Dan Allah karki mu, ina zuwa, ina zuwa. Wace ce babba a nan? Ba ni ce uwar miji ba?
Ka zo ka zauna a nan mana.
Daga da karki mu.
Uban ku ɗaya.
Sarki. Sannan ya Allah ji kansa.
Wai ba ɗan gidan da ba?
Amin. Zauna ga guri. Gidan kika zo.
Ku shigo, ku shigo.
Dan Allah.
Ya haka da tallan ƙashi haka?
Ka zo lafiya? Ah, bismillah, mu je ka zauna, mu je, mu je, mu je. Aha, ba da Allah, gidan ubana.
Zauna.
Mu je kaka. Zauna.
Ikon Allah.
Ba dan Allah da Annabi, ke yanzu ko duk jaye-jaye kowa ya taso zu sai ita ko ba tantance ba komai, shikenan an cika gida, kowa ya ɗauko ɗansa sai ce dan Alhaji ne, shi kuma bai faɗa ba, bai ce yana da mata a wani guri, yana da 'ya'ya ba.
Sai kun sani. Ai jika ta ce, ba sai kun sani ba. Ga mai tantancewa na zuwa, amininsa.
Ka shigo da kwandon ko?
Ba ina kenan.
Ai kanin shi zai zo. Kanin shi ba yana nan da ransa ba. Zai zo in raba gardama.
Kai shi Allah ya
Shi ne.
Ba wani abu.
Allah ya
Shi ma da bayan gidan bayan zai zauna.
Ai kin san mu ai maka.
Allah sarki, san da zuwa. Allah sa ka zama suriki na.
Abu ya ja gida hali da gida.
Me ke faruwa? Kin kashe TV.
Me haka? Ina so in nuna miki duk matsayin uwar agola a gidan miji da wani tankwawanta da wani isarta. Agolan ba ta isa ta sake tamkar ɗan gida ba.
Yanzu a ce miki zan don ku ba ta gidan tsoho ba ce wannan.
Zan nuna miki na isa, kuma na isa da gidan nan, kuma ni ke gadara da gidan nan, kuma ni na kamaci gidan nan. Da ke ai ba ki gane ba, ba ki gane ba. Abubuwan da kike gaba ɗaya jargons ne na mai kama na kama da mara hankali. Wanda
Ke ce mai hankali ko?
Menene wai?
Yaya, kawai ina zaune ina kallo. She just came in, ta je ta kashe TV ina kallo.
Saboda me?
Na mata magana, she's chatting on me.
Kawai ta ƙware mana murya har maƙota suna ji saboda ba a saba ba.
Ba na sani wannan. Kin gane? Akwai sauran wurare a gidan nan, in nan ya miki hayaniya da yawa kin iya koma a gefen. Amma ba za ki zo ki same ta tana kallo ki kashe mata TV ba, sannan kuma ki buɗe baki kina faɗa ka kina mata goyi. Akwai wanda ya wuce a ce ya ci arziki ne? Zauna ki je kunna ki je ki cigaba da kallon ki. Ba na so in wannan ya ƙara faruwa, in ƙara faruwa zan ɗau mataki.
Yaya. Shikenan.
Fadima.
Shikenan.
Amma kin sani.
Ya isa.
Zan ci miki mutunci wallahi, sai na nuna miki abin da kike wallahi ba abin da zai mutunci.
Umma.
Physicalin umma.
Oh my God.
Ina ganin ma fa za mu yi latti ma. A ka ci kawai. A muna kawai banza ne. Kan ban sa ba sai mu tafi sannan kare. Da Allah. An san na sa a yankin ta. Da Allah. Ina hajiya. To jiki ki ɗauko mana makullin mota ya sauri.
Ai gidan nan yanzu da kun zama abin da kuke so, dole duk abin da kuke so shi za a yi muku. Tunda ku kuka kafa doka kuka ce ba wanda zai hau mota gidan nan har wana. To don haka an ajiye sun ba mai iya hawa, don haka ni ba zan iya ɗauko makulli ba.
Kai kin san me wanda yake magana? Ke don ubanki jiki ki ɗauko mana makullin mota kin ji?
Don ubana ba zan ɗauko ba.
Au. Au.
Ya haka kanwar bayan bayan ka zaka ce zaka dake ta, ai ba mutuncin ka ba ne.
Kai. Wai tsaya, me ruwanka kai? Ya ba zai taba ta ba. Ya ba zai dake ta ba, yarinya tana mutane.
Wai kai a shuwa.
Malam, wannan fa just is family.
Yawa, ba san bari. Yawa, na ruwanka. Waye baka izinin shigowa?
Amma ni gidan nan ce ko? Kuma ni ma ina da gado a ciki, don haka ban yadda a hau ba.
Ku je.
Wani kai ma an san da baban ko ba a sani ba.
Ke so ki.
Ke, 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 ke.
Har ki tsaya aka ce.
Ke, wato ke, ke.
A gane, rabu da su. Dole ne a sake zama a gidan.
Ya sake ka kawai duk wanda ta fito yanzu mu dan fara karya mutum. Ka gane, idan aka fara tafiya wurin mai jinda. A saurara. Kai wallahi fa ni sai na je wannan gurin.
An tafi gurin mai jinda, ai kuɗin na mutu sai za a ɗiba ce za a yi wannan.